Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Darasi, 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 darasi.
Wannan yana nan lokacin da abin da ya faru.
Okay. Malam, ya sunanka?
Sunana Sale.
Me ka sani akan wannan al'amarin?
Jiya ne da daddare ina wajen kwana sai fitsari ya matse ni. To na fito zan yi fitsarin kenan, na ɗan shiga wani waje ina nan tsuguna na yi fitsari, sai na ga ya zo ya wuce a guje. Wucewar da yake da wuya sai na tsorata. To a daidai lokacin na leƙo sai na ga wasu sun biyo shi.
Sergeant.
Sir.
Za ku tafi da Sale sai a ɗauki statement ɗinsa a office.
Okay, sir.
Amma akwai wani abu da ku kuka gano?
Eh, iyakaci kawai motan shi muka gani a bakin hanya da ki kuma a ciki.
To amma sa, wayannan barayi ne ko kuma 'yan fashi ne suka yi wannan abu?
Bincike ne zai tabbatar mana da abin da ya auku. Amma ina ganin ba barayi ba ne. Ina ganin 'yan aike ne.
Hawa, shi ɗin banza shi ɗin wofi, ashe ba zai iya bai fara? Wa ga mai ba na gabas take?
Ai ranka ya ba zai taɓa iyawa ba. Ai duk wanda ya taɓa ka ya kwana lafiya, to kawai ka ƙyale shi.
Nan gaskiya ne. Ai ni ina ganin John ya fara ɓaɓatu yana surutan banza. Kawai tausayinsa ne kawai ya kama ni, saboda na san rayuwarsa ta zo ƙarshe.
Wato bari ga mana abu ɗaya. Duk mutumin da ka ga ya ci amanar makusantan shi a kanka, to kai ma ka kiyaye kanka.
Gaskiya ne.
Saboda kai ba zai iya cin amanar ka.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin dubawa.
Gaskiya ne.
Yanzu zan shirya in tura a je a yi gaisuwa wa iyalan John. In ya so daga baya ranar binne shi ni da kaina sai in je.
Haka yi kamata.
Kaga shikenan drama ta yadda ya kamata.
Haka yi kamata. Wannan haka yi kamata.
Zancen banza zancen wofi.
An tsinci gawan John Barau. An yanka shi. An yanka shi Allah kira. Su waye suke da wannan hakkin ta'asan na hannunsu ne?
Ni ma yanzu na abokina Sadiq ya kira ni yake bani labari. Amma har yanzu dai ba mu samu labarin ko su wane ne ba.
Ni a tunanina ina ga kaman barayi ne suka kashe shi.
Ni ma abin da nake tunani kenan. Amma Sadiq ya ce yana kyautata zaton makasan ba barayi ba ne, domin kuwa ko da suka kashe shi ba su ɗauki komai ba. Kuma 'yan kwanakin nan kamar suna da matsala da su Audu Maye.
Matsala kuma? Wace irin matsala kenan?
Akwai alkawarin da suka yi mishi wanda suka kashe cikawa. Shi kuma ya sha alwashin cewa sai ya ga bayansu. Amma ka san fa zato ake, ba a tabbatar ba. Don ko shi Sadiq da ya bani labari ce min yayi na ja baki na na yi shiru.
To tun da dai haka ne kawai, ina ganin kawai yanzu ya kamata mu shirya. Mu ma mu je gidansa mu mishi ta'aziyya. Dole mu jajanta masa.
Gaskiya dai kada a ji maganar mutuwarsa daga bakinmu. Amma duk mutumin da zai biye wa son zuciyarsa, tabbas duk abin da ya faru da shi, shi ya ja ma kansa.
Amma Your Excellency, duk da irin abubuwan da ya mana.
Marwan kenan. Ai ba a tsananta gaba a cikin siyasa. Ballantana kakkamanta fa. Bawan Allah nan ya riga mu gidan gaskiya.
Wannan fa shi ake cewa wai dare ɗaya Allah kan yi bature. Wallahi tallahi, to ka duba fa da yadda kai ta shan wahala. Duk da ma dai kana da hanyoyin da zaka bi ka samu kuɗi, amma ka ƙi, ka dogara ga Allah. Gashi yanzu da Allah ya ga dama an wuce wurin.
To ai Ibrahim, bari ka ji abin da nake so in sanar da kai. Ita rayuwar nan da kake gani, in dai za ka tsaya ka riƙe Allah, to wallahi komai lokaci ne, kuma duk tsanani wallahi sauƙi yana nan zuwa.
Gaskiya ne.
Ka gane? Kuma sannan wani abu da kuɗi fa da kake gani ko, wallahi duk kai ta rigima ka ta sa kanka a masifa gurin neman su, idan Allah bai za ka yi arziki ba, wallahi ba za ka yi ba, sai dai ka ga wasu suna yi. Sannu sannu kwana nesa, komai da kake gani a rayuwa abu ne mai sauƙi.
Assalamu alaikum. Ina wunin ku?
Kai malam. Me haka?
Wai wannan fa?
Amina kenan, ƙanwar mu ce. Gidansu kenan yadda ta shiga. Ka ganta yarinyar kirki ne, ga kuma nutsuwa.
Masha Allah, baka ga yadda ta dan wani ben ba ta gaishe mu? Sai da ta dan durƙusa. Kai yan matan yanzu da jigani suke kanku ɗaya. Ka san wai sun mai da maza da mace da namiji fa daidai suke fa, sai ta buge kama ta wuce. Amma ka duba yarinyar nan har da wani rusunawa da gaisuwa. Kai Ibrahim, ni in ba damuwa dan Allah zan so na ga yarinyar nan kafin na tafi.
Kaga Safwan, wannan yarinyar kanwa take gare ni, mutuliyan kirki ne kuma ga nutsuwa. An fa ka san ba da gaske kake yi ba, dan Allah ka janye.
Kash. To yanzu Ibrahim, ko lokacin da nake saurayi ni ka san ni da neman mata, ballantana kuma yanzu da nake da iyali na san hakkin mace. Haba, haba.
Eh to, Ka yi magana. To shikenan, in ku haka ne, ni da kaina zan shiga in kira ma ita.
Da gaske?
Allah kuwa.
Haka shiga, in Allah ya yi abun ya yi, kaga ka samu lada.
To bari dai in zo.
A'a, ba ga rayuwa ta sauya ba.
Ina zo.
Kuma aure kam ba Allah ne ya halasta ba. A'a, kaga yarinya yar kunya har da durƙuso, yaran yanzu yan iska kamar su buge ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya kalau, ya gida?
Lafiya kalau.
Sai kika ji kira ko? Dama ba wani abu ba ne, ina so ne ki dan bani dama mu magana.
Allah sarki, ina jin ka.
Abin da ya kyautu ya kamata ne in fara sanar da manya, duba da abin da addini ya tanadar kenan. In ka ga mace kana so ko ka ji ka developing interest, yana da kyau ka fara zuwa ga magabatanta kafin ka yi mata magana. To amma kuma na nemi shawarar na yi miki magana saboda kar na yi miki hakan baki ji daɗi ba. To idan babu damuwa, insha Allahu ina son zan isa ga magabata.
Idan har hakan alkhairi ne, to Ubangiji Allah ya baka iko.
Ba komai, to na gode sosai Amina.
To shikenan, ni ma na gode.
Yawwa, sai an jima.
Thank you.
Yanda nake jin labarin yankin nan gaba ɗaya bai da kyau, gaskiya ni ban yadda ka je ba. Ban yadda ka je ba.
Ya za a yi? Ai haƙuri zaki, aikin kenan. Kafin ni yanzu a haka akwai wasu a wajen.
Babu ruwana da kowa, ban san kowa ba, kai na sani, don haka kuma gaskiya ban yadda ka je ba. Yauwa.
Ki haƙuri Salma. Ki kwantar da hankalinki. Ki sani mu yanayin aikin ba mu da zaɓi sai da hukuma ta yi da mu.
Ai aikin ba dole ba ne, sai ka bar musu abinsu. Sai ka bar musu kayansu tunda ba dole ba ne.
Salma, dole ne. Aikin nan fa mu muka nema ko muka samu. Shi kenan, saboda wani dalili kuma sai a ce mun sare? Ki dinga ƙarfafa min gwiwa kamar da kika saba a baya. Saboda addu'a ki tana da matuƙar tasiri a gare ni.
Naji ka faɗa wa su baba, sannan su kuma me suka ce?
Wallahi ban samu na je na musu bayani ba saboda mun samu emergency assignment a office na kisan John Barau. Amma gobe idan Allah ya kai mu zan je na sanar da su da ke ciki.
Shikenan. Allah Ubangiji ya zaɓar maka abin da ya fi alkhairi.
Na gode miki matata.
Yanzu kin san me za a yi? A kawo min wannan abincin na samu na afa. Koya.
To bari in kawo maka.
Yau waje ki miƙo min.
Shau ya labarin ɗan wanka ne?
Wallahi dat kwana biyu shiru. Na je ma gidansu aka ce min sun tashi. Na kira namban shi bai ɗauka ba.
To ko wani abu na shirin faruwa da su ne? Na je har wajen take abinci an ce ba ta nan. Ban same su ba.
Baka same su ba kuma dat?
Kwarai da gaske.
Ni fa tunanina shine in je in duba restaurant ɗin anjima in ga ko zan same shi a gurin.
Haka ne. Abin da za a yi, ka ci gaba da neman su a waya. Don mu san hannun da suke ciki ka ce. Eh, je ka. Je ka. Yawa. Shiga mota mu tafi. Shiga mota mu je. Morris, na san za ka ji wani iri yadda muka yi da PA Zakari. Na san za ka ɗauka cewa ba na ƙaunanka ko?
Gaskiya ranka ya daɗe, ni wannan al'amari ban ji daɗinsa ba, ya taɓa ni. Na yi zaton kimata da mutunci na a wurinka, ko nawa mutanen nan suka nema kai mai ba su ne a kaina.
Kwarai da gaske, ko nawa suka nema zan iya bayarwa. Amma na san halin Zakari PA sarai, ba zai iya hallaka ka ba. Kawai barazana yake maka. Na san wata ran da kafanka za ka dawo.
Na sha wahala Alhaji. Na sha wahala a hannun mutanen nan. A wani kango fa suka ɗaure ni suka ajiye ni. Ruwan jiyan nan da tsawon da komai na ji da daddaren nan a kaina ya fara, a kaina ya tsinke. Sai da fa wasu bayin Allah fa da safen nan suka taimaka suka kunce ni, shine ka ga na yau nan.
Amma ka ji jiki mutumina.
Kai dai dariya kake yi fa.
Ai dariyar da nake tuna wane da ruwan jiya da aka yi da dare. To amma lalle kana buƙatan ka je asibiti domin a duba jikinka. Zan baka yi wasu kuɗi, in ka sun je ka sauke ni sai ka je asibiti a duba jikinka. Amma ina so in ankarar da kai ko in tuna maka duk abin da za ka yi ka fara tunani kafin ka aikata shi. Kuma wannan abu da aka maka ya zama izina a gare ka.
Haka ne ranka ya daɗe, gaskiya ne. Kuma ni kuɗin nan da zaka ban yanzu ya ɗan ƙara mu ƙarfin gwiwa, amma ban da haka ɗaurin.
Na ji daɗi gaskiya. Yanzu faɗa min me kike so.
Babu komai.
Ke dai ki faɗa min me kike so.
Safwan.
Ban gane ba.
Eh mana, tambaya ta kai abin da nake so. Na ce maka Safwan.
To shikenan, duk abin da na ga dama shi zan kawo miki.
Babu komai, ni na yarda.
Gaskiya dai bari in zo in tafi gida saboda na ga kamar time ɗin ya ɗan fara ja.
Tunda ka zo, dama na fahimci ka raba hankalinka hankali saboda kana tunanin matarka. Amma ya kamata ka fara gaya mata tun yanzu. Ita fa ta ci lokacin ta tun a baya, ni kuma yanzu lokaci na ne. Don haka mai laya kaga sai ya kiyaye mai zamani.
A ba sai da, amma kin manta Hausawa sun ce da tsohuwar zuma ake magani.
Amma dai yanzu na san ni ka kiyaye, kuma na san kana so na fiye da ita.
Kai Amina, kar ki ƙara min maganan matata. Zan aure ki ne ba dan bana son ta ba ne, ba dan kuma ta rage ni da komai ba. Sai dan in cika sunnar ma'aiki da kuma kaddara. Amma babu abin da matata ta rage ni da shi. Kin ji na gaya miki. Duk abin da za mu yi ya tsaya iya ni da ke, kar ki ƙara min magana a kanta. Sannan kuma kullum ni addu'an da nake yi, idan na aure ki Allah Ubangiji ya bani daman daidaita tsakaninku, na yi adalci a tsakaninku, ba dan bana son ta ba.
Gaskiya maganganun da kai min sun sa na ƙara son ka, na kuma ji daɗi a zuciyata. Na fahimce ka, saboda haka ka yi haƙuri da maganin matarka da na yi. Na fahimci kuskure na, saboda haka ba zan ƙara ba.
It's okay, ya wuce, ba damuwa. Allah ya bar mu tare. Ni ya kamata in tafi gaskiya saboda na ga time ɗin ya riga da ya ƙure, kan na dare sosai.
Ko kuma kar uwar gida ta kulle ma ƙofa. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Je ki to, sai da safe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe akwai ranar da za ta kasance mana gari ɗaya da kai Abdul? Amma ka kwashe wata da watanni baka zo ka neme ni ba? Me na yi maka haka? Laifin me na yi maka Abdul? Ya Allah, idan ma wani abu ne ya shiga kan yaron nan, ka dawo min da shi hayyacin shi ya Allah, ka taɓa zuciyar shi, ka shirya min da shi. Ya Allah, idan ma wani abu ne ya shige shi, ya Allah ka taɓa zuciyar shi, ka shirya min da shi ya Allah.
Katake!
Madundun Katake.
Katake!
Madundun Katake.
Katake!
Madundun Katake.
Dukkan wanda ya ci gajiyar wannan fada ya halarci gurin nan. Mutum biyu ne kacal ba su halarci gurin nan ba. Audu Maye da kuma Kebi. Shikon Kabiru yana can yana ɗanɗana kuɗarsa, yana shan baƙa azaba irin wadda yake tunanin dama ya bar duniya. Amma ba haka ba ne, haka zai ta shiga masifu ko ta ina har sai ranar da mutuwar ta zo. Shi kuma Audu Maye yana kan kujerar mulkinsa, yana jin daɗin mulkin, har ma yana tunanin a yanzu wai shi ya fi ƙarfinmu. Ku sani ya yi sa'insa da mu, to ba wanda ya isa ya ci gajiyarmu ya bar mu, bai isa ba ko shi wane ne. Ya bar mu ya zauna lafiya, bai isa ba ko shi wane ne. Idan har muka so, muna iya kashe mutum ko kuma mu hana shi zama lafiya. Katake!
Madundun Katake.
Za mu hana Audu Maye jin daɗin mulkinsa. Daga yanzun nan za mu dinga kunnomar bala'i iri-iri a cikin wannan jihar tamu. Daga sannan kuma za mu ƙwace mulkin a hannunsa. Ba shi kaɗai ba, da duk wanda yake ganin wuyansa ya isa yanka. Ko waye, ko ma a ina yake, kai ko ma a cikin me yake, mu kuma za mu yanka wuyan. Katake!
Madundun Katake.
Katake!
Madundun Katake.
Katake!
Madundun Katake.
Kowa zai iya tafiya. Idan akwai wani mai buƙatu a zama na gaba, za mu iya saurarensa, amma dai ban da yau.
A'a. Yau momi lafiya bata fito da wuri ba?
Da ta fito ai da kin ganta a falon.
To fa, yau 'yan wulaƙancin ne suka zo. Momi, ya na ganki aka kamar kin shirin fita unguwa?
Eh wallahi anguwa zan je.
Da sassafen nan ina zaki je?
Gidan Abdul zan je. Wallahi hankali na gabaki ɗaya kasa kwanciya. Kwana biyu yaron nan anya ko yana cikin lafiya?
Umma, gidan Abdul fa na jikin ce. Wai abin da nasa ganewa, Abdul ne ya haife ki ko kuma Umma ke kika haife shi? Ki haƙuri maganar da na yi. Mutumin da ya riga ya watsar da ke bai damu yadda ya zo ya san lafiyar ki ba, a wani hali kike ji, rabin da ya zo gidan nan tun yaushe.
Duk wani ɗan arziki ba zai taɓa yin abin da Abdul yake yi ba. Uwar da ta haife shi, ta tsuna ta haife shi, amma bai damu da lafiyanki ba, bai damu ya zo ya ganki ba. Amma ke zaki iba kafa umma ki je gidan shi?
Momi, mu dai in zaki ji shawarar mu, za mu ce miki kar ki je ko ina.
Ba za ku fahimta ba ne. Duk yanda zan muku bayani ba za ku taɓa fahimta ba. Domin ni uwa ce, amma idan lokaci ya yi za ku fahimta da kanku. Ko me Abdul zai zama kuma ko me Abdul zai, ba zan taɓa yadda shi ba. Da ya haka ne? Ai da biya ka ba gabaki ɗaya daga ni har kowa ke kula da mu a gidan nan. Shi ne mai kula da mu. Naka kuma yanzu mun ga yaƙi abin nan, kin ga dole na je na same shi na nemi gafarar shi in ma wani abu na mishi.
Ki ba shi haƙuri, Umma. Umma, to koma me kika masa ma kina da laifi ne a wajen shi, ba sai kin nemi gafaran shi ba, already ba ki da laifi a wajen shi. Sannan ba shi ba ke ya kamata ki nemi gafaran shi ba, shi ya kamata ya zo ya dinga neman gafaran ki, amma in baki ce ki tashi har gidan shi wai neman gafaran Abdul.
Kin ga, mu je ki sauke ni, daga nan sai ki shige wajen aikin ki.
Allah ya dawo da ke lafiya.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Na'am, ina zuwa. Ah, Umma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ki zauna.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa, Umma.
Yawwa, sannu.
Ina wuni?
Lafiya, Rabi'a.
Gajiya.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Masha
Kin ga ko yana ta magana kwana biyu, yana ta cewa zai je gurin ki, bai samu zuwa ba saboda kwana biyu kin ga shi yake abubuwa da yawa a gidan gwamnati. Duk wasu tarurruka da wani abu da shi yake wakilta, bai samu da ya zo ba.
Allah sarki, ba komai, ai ni ga na zo na duba ku. Yana ciki ne? Ki ce mishi na zo?
A'a, gaskiya baya ciki, tunda asuba dai da ya dawo daga sallah kuma ya ƙara fita, ya ce suna da mitin a gidan gwamnati, bai ƙara dawowa ba har yanzu.
To shikenan. Ba damuwa, daman na zo na duba ku ne. Na kwana biyu bai zo ba, shine ce bari na zo na duba ku, amma dai kuna lafiya ko?
Lafiya kalau, me za a kawo miki?
Ba komai.
Ba kya son komai?
Komai. Daga gida nake, to ni zan koma, in ya zo sai ki ce mishi na zo.
Ba za ki tafi? To ki gaishe da su Mafida. Mun gode. Aha, mun gode. To ki gaida gida. Aha.
Ya. Ta tafi?
Ta tafi, na riga na sallame ta.
Yawwa. Ma fa kin san wani abu ne? Sai in dinga jin wani iri wallahi a jikina. In dinga jin jikina yana mutuwa kamar ban kyauta ba.
Ai za ka ganta idan lokaci yayi.
To yaushe kenan?
Dole sai sun gane amfaninka da muhimmancinka, musamman wa'annan ƙannan naka.
To ai ni baby, mama ce wallahi damuwata.
Amma ba gani a kusa da kai ba, kana da ni fa.
Kuma ba haka ne. Shi yasa kiga bani wani daga hankali na saboda kina kusa da ni.
Sai da kai.
Allah ko?
Kar ku damu. Duk iya girman filin da kuke so za mu ba ku. Abin da kawai muke buƙata shine investment in ya zo jihar mu. Saboda wannan so wato a samu wani yanayi ne wadda na farko za mu ba wa matasa aiki, na biyu ita kanta jihar za ta samu ƙarin kuɗin shiga. Sannan inda muke so ku yi wato ainihin wannan kamfanin naku, wurin nan zai iya zama residential area. Kaga an sake samun gari ya buɗe a maimakon yadda yake a cushe ɗin nan. Kasancewa kamfanin a gurin, ma'aikatan da kuma wasu mutane za su iya gine-gine a wuraren. Kun gane ai? So wannan duk ci gaba ne mu a jihar mu. Muna marhaban da wannan harkar da ku zo da ita.
Excellency, mun ji daɗin bayaninka kuma da yadda ka karɓe mu. Kuma muna baka tabbacin cewar za mu zuba isasshen jari a wannan jiha taka, insha Allah.
Kuma abu mafi burgewa da jiharka, duk da fama da matsalar rashin tsaro da ake fama da shi, kai jiharka ta tsira. Hakan ya sa babu wanda yake shayin zuba hannun jari a jiharka.
To, alhamdulillah.
Wannan magana ta daɗi, kuma ina tabbatar muku da cewa in dai magana ce ta tsaro, to in Allah yadda we'll do our best. Za mu ga cewa mun ƙara ƙaimi wajen ganin cewa mun kawo wa mutanenmu tsaro kuma da kiyaye dukiyoyinsu. Insha Allah.
To fa, 'yan bindiga a ƙauyen Bindigau kuma? To ta yaya aka yi haka ya faru?
Ni ma abin da ya ɗaure min kai kenan. Amma a halin da ake ciki yanzu na sanar da GOC da kuma CP, sannan kuma na kira security meeting a gaggauce.
Gaskiya, Your Excellency, wannan ba magana da za mu yi wasa a kai ba ne. Ya kamata a yi sauri a ɗau matakin gaggawa.
Ai ba zan yarda da wannan a jihata ba.
Gaskiya ne.
A'a, Suhailat, lafiya? Me yake faruwa?
Cikina ne yake ciwo. Cikina ke ciwo, cikina.
Tashi mu tafi asibiti, ko dai aihuwan ne?
Wayo Allah na.
Tashi mu je, tashi mu je asibiti.
A'a, ya saba mun haka, zai daina.
Baki da lafiya a barki a gida ga tsohon ciki, wa ya san ko aihuwa ne? Ya haƙuri ki tashi mu je.
To shikenan, ina da likita na da nake zuwa wajen shi. Sai mu tafi.
Naji. Tashi mu tafi gurin likitan naki.
Wayo.
Je ka ɗauko makullin mota, barin ɗauko mayafi na. Ya haƙuri, barin zo ko?
Hello? Doctor? Eh, ga mu nan zuwa yanzu yanzun nan. Kana ji? To shikenan. Kar ka manta da maganan da muka yi. Sauran maganan in na zo ma ƙarasa. Kuma ka caje su kuɗi sosai masu yawan gaske. Kar ka manta fa. To shikenan. Ah! Wayo! Wayo!
Kai mai gadi!
Waje a hankali.
Je ka buɗe mana gate, za mu fita yanzu. Eh, i sauri.
A Maje.
Je ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal
Wai me ke faruwa ne?
Your Excellency, abubuwa fa sun faskara. Cikin kankanin lokaci jiha fa ta rikici. Mutanen da muka yi maganar investment da su da wayanda ma suka fara fa sun ji tsoro sun janye baya.
To me yake fa law enforcement agents ɗin jihar nan sun riga sun mana alkawari, sun ce za a kawo ƙarshen wannan matsala, amma na ga abin sai ƙara ta'azzara yake. Ha, me ke faruwa da mu ne wai?
Maganar gaskiya, Your Excellency, akwai kuskuren da muke wanda kuma in ba mu gyara ba ba za mu zauna lafiya ba.
Kamar me kenan?
Kacaki.
Ban gane kacaki ba.
Your Excellency, mutanen nan fa su suka dora ka akan kujerar nan, amma yanzu na ga ka ja tunga so kake kai faɗa da su, kuma na san ba za ka iya faɗan nan.
Kai! Kai! Kar ka so mu faɗin wannan kalmar. Ni za ka kalla ka ce ba zan iya ba, ka caken banza, ka caken wofi.
Your Excellency, ba za ka iya ba. Abu mafi sauƙi shine mu je mu samu mutanen nan mu ba su haƙuri cikin maslaha su yafe maka, kawai mu zauna lafiya.
Kai, Bello Fasaha, bari in gaya ma wani abu ɗaya.
Daga kai haka caken ko ma waye, ba ku isa ku ɗaga min yatsa in ƙyale ku wallahi. Ka caken banza, ka caken wofi. Ni za ka lakace wani ba zan iya ba, zan iya. Su ne dai ba za su iya ba. Ina number one citizen a jihar. Sannan ka buɗe baki kana nema kai min wani barazana, kana cewa wani ka cake waye waye. To ka kiyaye.
Audu Maye, ni kaɗai ne a nan zan iya gaya maka gaskiya. Wa'annan munafurci suke, ba san ka suke ba, ni ne nake son ka na gaske. Audu Maye.
Kai!
Ka shirya barin kujerarka in dai baka je ka shirya da su ba.
Ni za ka kalla kana cewa Audu Maye baki da baki?
Gaskiya nake gaya maka.
Lalle wuya ka yayi kauri. Sai in kashe ka, in kashe banza wallahi. In dai akan wannan kujerar ne, wallahi ba abin da fa zan iya yi ba. Ka sake buɗe baki ka gaya wannan magana.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu, za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kin je na ga darasi.
Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kunga na ga darasi, darasi.